Bambance-bambance da ke tsakanin tsarin bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba, wanda wannan yana daga cikin shi ma tambayoyin da mutane suke yawan yi. Shin akwai bambanci tsakanin bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba, ko dai kawai suna ne, an ce bankin Musulunci kawai duk iri ɗaya ne, tunda dai ana kallon su ƙarƙashin kulawar babban bankin ƙasa ne, Central Bank guda ɗaya ne duka yake regulating ɗin bankunan da na Musulunci ne da wanda ba na Musulunci ba? Watakila yanayin zubin gininsu, ba mamaki idan ka tashi zaka gansu duk iri ɗaya ne, tsakanin bankin A da na Musulunci da bankin B wanda ba na Musulunci ba, ginin su iri ɗaya ne da zubin su. Watakila ma daga cikin abin da yake ƙara nuna alaƙar da ke tsakaninsu, ba mamaki ka ga yanayin yadda ma'aikatan ma suke sa kaya. In wannan ya fito ya ɗaura kwankwaso, ya ɗaura wuya, ya sa coat, to shi ma wancan haka yake. Watakila ba za ka shiga banki ba ne ka ga mutum ya sa hula kube, ya sa babban riga, don shi yana zaune a bankin Musulunci. Waɗannan da wasu daga cikin abubuwa da suke da ɗan kamanceceniya sukan sanya wasu su ta tambaya, shin akwai ma wani abu da bankin Musulunci ko kuma dai suna ne kawai? Wasu ma hatta daga cikin malamai sukan haɗa kashi su ce ai dukkaninsu ba bambanci. To haƙiƙa maganar gaskiya, akwai bambance-bambance masu tarin yawa tsakanin bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba. Kamar yadda muka yi bayani tun a shirinmu na makon da ya gabata, bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba, babban bambancinsu shine masdari ko kuma maɓuɓɓugar da suke samun dokokinsu. Tsarin bankin da ba na Musulunci ba ya ginu ne akan tsarin gurguzu da jari hujja na ta yadda mai ƙarfi zai ci gaba da danna mai ƙarfi, mara ƙarfi shi kuma talaka ya ƙara kasancewa a ƙasa, mai ƙarfin kuma a daidai lokacin da yake ƙara yin ƙarfi. Tsarin bankin Musulunci maɓuɓɓugarsa su ne masadir na shari'a. Yawanci waɗannan mu'amalolin da ake gudanarwa an samo asalinsu ne daga ayoyin Alkur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na wannan al'ummar, duk da akan samu bambance-bambance saboda saɓanin da ake samu na mazhabobi. To kaga kenan akwai bambanci mai girma tsakanin na Musulunci da wanda ba na Musulunci ba, domin wannan babu magana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce a cikin maganarsu. Abu na biyu da yake ƙara bambance bambancin da ke tsakaninsu shine a bankin da ba na Musulunci ba, abin da yake tsakaninsu koyaushe shine ba da rance da kuma karɓar kuɗin ruwa akan rancen da aka yi. Wannan kuma alaƙoƙi ne da suke da alaƙa da yadda aka tsara su. Wani lokacin alaƙa ce ta mai siya da wanda yake siyarwa. Misali, idan aka ƙulla mu'amala ta murabaha, a ce an yi cinikayya ta murabaha tsakanin banki da kwastomansa, daidai lokacin da bankin da ba na Musulunci ba za su ba da rance ga kwastomansu ya kawo musu riba, to shi fa bankin Musulunci ba rance zai bayar ba, zai siyi kaya ne sai ya siyar wa kwastomansa, sai kuma ya bashi riba. Wannan yake nuna bambanci mai girma tsakankaninsu. Misali, da mutum biyu za su taho su ce suna buƙatar kuɗi domin bunƙasa kasuwancinsu, watakila kamfanin buga fiye wata suke da shi su biyu duka, ɗaya ya tafi bankin Musulunci, ɗaya ya tafi bankin da ba na Musulunci ba. Idan kowanne ya je, yadda za a mu'amalance shi zai ƙara bayyana maka yadda bambancin yake. Wanda yake bankin ya je bankin da ba na Musulunci ba, ya ce yana buƙatar naira miliyan 10 domin ya siyi injin buga fiye wata ƙari saboda ana fuskantar azumin Ramadana kuma buƙatar ruwa za ta ƙaru, shi kuma ba shi da ikon da zai siya. Banki zai nemi ya bashi tabbacin cewa zai iya biya ta hanyar collateralization, ya jinginar da wani abinsa ko kuma ya nemi wani wanda zai tsaya masa a matsayin guarantor. Sannan sai su yarjejeniya akan kuɗin da zai biya su na ruwa akan miliyan 10. Idan ya yadda, watakila su ce zai biya ƙarin miliyan 2.5 ko miliyan 3 ko kuma miliyan 2.200,000 ko da 300,000, ya danganta da yadda suka aminta. A take za su bashi kuɗinsa. In ya ga dama ya siya, in ya ga dama ya ƙara aure, in ya ga dama ya si fili, ba ruwansu da abin da zai yi da wannan kuɗin. Shi kuma wancan mai kamfanin ruwa na B, idan ya tafi sai ya je bankin Musulunci, zai ce yana buƙatar Ya siyi inji ne, to maimakon su bashi kuɗi, za su ce su ba zai su bashi kuɗi ba, sai dai ya faɗi abin da zai yi da shi. Su kuma sai su ga yadda za su haɗu su taimaka wa juna don su ma su samu riba, shi ma kuma a taimakawa kasuwancinsa. Misali, za su iya bashi zaɓin murabaha ko kuma ijara. Idan aka ce zaɓin murabaha, za su ce to in dai injin buga pure water zai siya, to su za su siyo sai su siyar masa. In ma yana so, za su iya wakilta shi ya je ya siyo a madadinsu ya kawo musu, amma bisa yarjejeniyar cewa in fa sun siyo, shi zai siya daga wajensu, kuma za su ɗora ribarsu a kai. Idan ya aminta, za su siyo injin buga pure water a kan misali naira miliyan 10. Idan suka siyo, to sai su siyar masa akan miliyan 11.5 ko 12 ko 13, ya danganta da yadda suka yi yarjejeniya tsakaninsu akan riba. In ya aminta zai siya a haka, to sai su yi rubutun yarjejeniyar sun siyar masa wannan injin na buga pure water akan adadin wannan kuɗin. Shi kuma daga nan zai karɓa, shikenan sai ya alkawarin lokacin da zai biya su kuɗinsu. Watakila ya ce duk wata zai dinga biyan naira 500,000 500. A shekara 2 idan ya biya 500,000 500, watakila ya biya miliyan 12. Shi kenan kuɗinsu ya gama biyansu, daga nan inji ya zama nasa. In kuma ba haka ba, za su iya cewa to ba damuwa, su za su siyo injin ya zama nasu ne, za su ba shi haya. A kullum ya yi aiki sai ya dinga biyan su kuɗin aikin da ya yi. A ƙarshen wata ya tattara ya sa musu, ko ƙarshen sati, ko kuma a kullum ma ya dinga sa musu a akawun ɗinsu. Kullum yana aiki, misali a kullum za su ba shi hayar wannan injin akan naira 50,000, duk kwana 2 100,000, a duk wata zai biya kusan miliyan 1.5. A haka har ya gama, har ya ci gaba da biya. Watakila idan suka ga cewa an ɗauki lokaci yana biyan su, sai su ce to tun da yanzu a sanadiyar injin nan sun samu kuɗin da ya kai miliyan 12, 13, to yanzu suna so su siyar masa shi, sun yi masa gwanjo, an siyar masa shi miliyan 2 ko miliyan 1 ko wani abu da ya kama da haka. Abin da yake ya bayyana a wannan misalan guda biyu, wancan tun da ya karɓi miliyan 10 ya tafi harkarsa, zai tafi ba ruwan banki da shi, ko ya siyi inji ko bai siya ba, ko me yayi da kuɗin su, dai buƙatar su ya ci gaba da biyan su kuɗin su da kuɗin ruwan da ya ɗora. Amma bankin Musulunci dole su tabbatar cewa kuɗin da suka bashi, kuɗin da suka, dole su tabbatar cewa ba kuɗi suka bashi ba, kaya suka bashi. Abin da yake tsakaninsu shine ciniki ne na kaya, ko kuma haya suka bashi na kaya. Kuɗin da suka samu na riba, ribar ciniki ce, ko kuma kuɗin hayar kayan da suka siya ake amfani da shi ne. To kaga a nan alaƙar bankin Musulunci, a alaƙar wanda ya karɓi kuɗi a bankin da ba na Musulunci ba da bankin, shine mai rance da wanda ya bada rance da kuma kuɗin ruwa da zai dinga biya. Amma a bankin Musulunci alaƙar su alaƙa ce ta mai siyan kaya da kuma wanda ya siyar da kayan, sai kuma riba da zai biya shi. Ko kuma a misalinmu na biyu, mai kaya da wanda yake haya na kayan nasa. Hatta mallakar kayan ya danganta da irin kwantaragin da aka yi. A na farko, tunda aka siyar masa injin wanki, inji ya zama nasa. A na biyu, tunda ba a siyar masa ba, inji yana nan a matsayin na mai shi ne, na banki ne. Kuɗin da yake biya kuɗin haya ne. Za mu ƙara gane wannan misalin idan aka dube shi ta fuskar cewa a da wancan na wanda ya karɓi kuɗi a bankin da ba na Musulunci ba zai jinkirin biya, maimakon shekara ɗaya da aka yi alkawari da shi sai bai biya a shekara ba, ya ƙara ya zama shekara ta biyu ko ya shiga shekara ta uku, to wannan yana bayuwa da cewa dole za a ƙara masa, maimakon miliyan 12 da zai biya, watakila kuɗin ya zama miliyan 14 ko 15, daidai ƙaruwar lokaci. Amma a bankin Musulunci, tunda aka siyar masa miliyan 12, ko ya yi shekara 2, 3, 4 ƙari a kai bai biya ba, babu yadda za a yi a sake ƙara masa kuɗi, saboda bashi ne, ba kuma a ƙara kuɗi akan bashi dan an yi jinkiri. Wanda wannan yake ƙara nunawa, ya ƙara fito da shi fili cewa akwai bambance-bambance masu tarin yawa tsakanin bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba. Daga cikin abin da yake ƙara bambance tsakaninsu shine yadda tsarin gudanarwarsu yake tafiya a karan kansa. Hatta a mataki na ƙasa, dokokin da suke tsara yadda za a tafiyar da bankin Musulunci Da wanda ba na Musulunci ba sun bambanta. Shi yasa hatta a babban bankin ƙasa, Central Bank, akwai guidelines na yadda za a tsara bankunan Musulunci. Kuma duk wani banki da ya ce shi bankin Musulunci ne, ana kiransu a Najeriya NIFIs, non-interest financial institutions. To in ya samu wannan license din, ya sake ya juya ko ya karkatar da kuɗaɗen da ya karɓa na kwastomomi, ya yi mu'amalar da bata halatta ba, to ba fa za a ƙyale shi ba ne. Hasali ma wannan zai iya bayuwa ga ko dai bankin a ci shi tara, ko kuma a ci tarar wasu daga cikin ma'aikatan da suka yi abin da ba daidai ba, ko ma watakila ya kai ga rufe bankin idan abin ya yi tsamari. Haka kuma da za a karɓi, a gano cewa an karɓi kuɗi na haramu, ma'ana an yi mu'amala da bata halatta ba, to wannan kuɗin ba zai taɓa yiwuwa a shigar da shi a cikin kuɗaɗen wannan bankin ba, la ga shi bankin karan kansa, wala ga su waɗanda suke masu ajiya ko masu sa kuɗinsu a bankin, ko kuma waɗanda suke masu ɗauke da hannun jari ko wanda suke da hannun jarin wannan kamfani. Bai yiwuwa kowanne ɗaya daga cikinsu ya ci wannan kuɗin. Za a tarkata shi ne a tafiyar da shi zuwa ga wani abu da za a amfana da shi a wannan rayuwar ta harkar ci gaban al'umma. Amma shi banki ko masu ajiya ko kuma masu riƙe da hannun jari ba za su taɓa amfana da shi ba, wanda wannan su ake cewa NPIs, non permissible incomes. Ana tafiyar da su ko a gidan marayu, ko a taimakawa gajiyayyu, ko wasu daga cikin mabukata. Don haka dai akwai bambance-bambance masu tarin yawa tsakanin bankin Musulunci da wanda ba na Musulunci ba, wanda insha Allahu a darussanmu na gaba za mu ci gaba da bayyana waɗannan bambance-bambance tsakanin bankin Musulunci